Lokacin sun zo da wannan bawa nasu Bilal, yana kallon Annabi ya haka, shi tuni ma ashe ya imani, bai taba ganin manzon Allah ba sai a lokacin. Sai da aka koma gida, sai Umar ya ɗalibi sai ji na karanta kulhuwallahu, sai mutum ce kai wannan abar, sai ya faɗi kalma mummuna akan kulhuwallahu. Ina kai ina ita, mu ya ƙatta muke yi. Yace a'a, ai wannan mutumin da kuke mawauta duk duniya ba mutum kamar sa, ina ganin sa naji ina son sa, kuma abin da yake faɗa na tabbatar gaskiya ne. Ai daga wannan sai mari sai duka, ya ɗaure shi a jikin dabinan gidansa, ije kira su Abajal, yace ku ji ba wannan da na siyo dan ya mun aiki. Daga an kai shi so ɗaya muna tunanin ma mu haɗa shi da shi su faɗa, wai ma shi ya gane shi duk duniya ba kamar sa. Bilal sai ya shiga haɗari, duka na dare daban, na safe daban, na yamma daban, kai hatta kai Bilal suna ɗaura masa igiya shi da Suhaibu da suka kama su biyan nan, ana kewaya da su a Maka. Barayi ne a dake su, mahaukata ne a jefe su. A taƙaice Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan kira nasa ya samu mutum 41. Mutum 41 ɗin nan duk 'yan Maka ne, amma raunana ne, ba su fi ƙarfin waɗannan kafiran ba, kafiran sun fi ƙarfinsu. Kuma a lokacin ba irin matakan da kafiran ba su ɗauka ba, kai har ta kai sun fara wa manzon Allah ta'adi. Sa'ad ibn Abi Waqas ya hawa wani kwari sai ya durƙusa yana yin sallah, kawai sai Asi ɗan Wa'il sai ya hango shi, yana hango shi ce a'a, wancan waye a cikin wannan kwarin? Aka leƙa aka ce ai Sa'ad ibn Abi Waqas ne, shine farkon wannan jinin sa ifara dira a ƙasa akan kalmar la ilaha illallah zamanin manzon Allah kenan. Ai suna ganin sa ko suka ritsa shi da duka da jifa da waye, suka farfasa ma jiki da ƙyare haure, i gudu ije gidan ma'aiki, ice kaji kaji kaji, ce ku yi haƙuri, wannan abun shi annaba suka gada, wannan ba a fara mana ɗigo ko guda ɗaya ba, za a yi sai a nan gaba, dukan da zagin za a yi a nan gaba, duk annabi haka ake masa, amma in ya haƙura zai kafa addini a wannan garin, ko ya fita wajen gari ya kafa sannan idaya cikin garin. Suka kama Sumayya. Sumayya ɗin nan mace ce mai ibada, ta yadda da Allah, ta yadda da manzon Allah, kuma imani ya shige ta. Aba Jahal ya zo zai shige, ya aka yi? Suka ce Sumayya muka kama, dan ka ce ɗaiɗaiku za a rinƙa musu. Ice ƙwarai ke i gaya mata kalmomi marasu kyau akan ma'aiki, ice ta faɗa, ta ce a'a. Ice to ta gaya Allah, ta ce a'a. Ice to wannan abun da kuke karanta gaya mata, ta ce a'a. Kaga ba wata hanya kenan. Sai ce to kina son mutuwa? Ta ce in ma na mutu daidai ne, ko ka kashe ni ko ba kashe ni ba zan mutu, to ƙwara in mutu da ubangijin Muhammadu a zuciyata. Sai ce to za ki mutu, ku haɗa wuta. Aka waɗa wuta a gabanta, isa aka sa gwafa aka ɗaure ta. Ya ɗauki mashi yana tsaye yana caccaka, yanzu ke kin fi son mutuwa, yana caka, sai da mashin kansa ijawur, sannan ya ɗauko zo ya samu idanta nan ya ƙone gira idanta sama da ƙasa. Ice ta zagi kaza, ta ce ba za ta zaga ba. To zagi kaza, ta ce ba za ta zaga ba. To zagi ɗayan, ta ce ba za ta zaga ba. Sai ya ɗauki mashin na ya rinka caka a farjinta. Wallahi aka yi kashe ta. Bakinta ina la ilaha illallah tun tana Allah Allah, tana ahad ahad kamar Bilal. A haka har ta shiru ta mutu kenan. Ya kama ta ya ɗora ta akan doki ya ɗaure ta. Manzo Allah a lokacin Sayyidina Abubakar Siddiqu ya hayi gidan Abdullahi ibn Arqam ibn Arqam, ana abota a gidan. Kawai sai aka ga su Abaja alzinto, aka ce da manzon Allah ga sanan, ya ce to ku zauna, sallah ake fa. Manzo Allah ce ku zauna a kama hira. Aka zauna, kai mun magana wannan ya wannan, kuma sallah ce, saboda dama sun sa doka ka a yi ta. Suna leƙowa, Annabi sai leƙo ta taga, sai iga Sumayya an ɗoro ta duk jikinta jini tsirara. Ai suna zuwa suka turo ta. Annabi ya fito da sahabbai suka koma buɗe ku kuma ga tarin kafiran. Suka ce masa wallahi yanda muka yi wannan duk haka za mu yi muku, ku shirya kuma ko ku bar wannan addinin ku dawo cikinmu, shi kaɗai ya za a yi ja ku. Suka yi shiru, suka yi tafiyarsu, aka ɗauke ta aka je aka binne ta. An gane haka kuma.
Suka kama ɗan uwan ɗanta, suka ce yadda aka yi baba haka za a yi ma, wallahi dai a taƙaice haka suka yi masa. Aka ɗaure ma hannun dama da hannun hagu, nan ma hannun dama da hannun hagu, suka hau kan doki suka tsaga shi, hanjinsa yana jan ƙasa, bakinsa ina cewa la ilaha illallah. Haka da jinin da komai aka ga ma'aiki aka watsar da shi. Annabi ce ba komai, yana hawaye. Haka wallahi sahabbai suka sha wahala. In ka ji gwagwarmayar da aka yi za ka yi mamaki. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya sha wahala da waɗannan kafirai. Akwai kafiri wanda shi abin da iyo manzan Allah ma ba daɗin ji ma, ya same shi a daidai Ka'aba yana yi sujjada, sai ga shi ce kai wai wannan kai ba an ce ka daina wannan abu, me yasa kake da naci ne? Yake gaya manzan Allah. Yace ai kun ce za ku yi addinin ku, ni ba zan muku magana ba, ni ma ku ƙyale ni nawa. Sai ya tafi, yana tafiya sai ya je janyo wasu mutanen, i dawo da su, sai ya tadda manzan Allah dai a wannan sujjada. Aka je aka ga Abubakar ga fa kafiran nan inda manzan Allah yake sun tafi. Abubakar yana gida sai ya taho yana sauri. Aikan yi zo sai wannan kafiri ya kama mayafin ma'aiki, mayafin ma'aiki ba, ya nannaɗe da gashin annabi, ya ja ishaƙe annabi, ya taka wuyansa. Wallahi sai da idan manzan Allah ta furfuto haka. Sai ga Abubakar Siddiq na zuwa ya riƙe gashin kan kafirin nan ya fusga, suka zube su ukun baki ɗaya. Yace kawai dan ya ce abu Allah za ku kashe shi. Da Abu Jahal ka ce yanzu kai muna ganin ka kana da kirki za ka daka ta tasa. Suka cire takalmi na kashi suka kakkafa Abubakar a fuska shi ma. To wannan fa shine irin wahalar da manzon Allah isha. In ka ji ta ma za ka yi mamaki. Ina daga cikin wahalar da suka bai ma'aiki a Makka. Yana ƙofar gida suka ɗauko jini suka zo ƙofar gidan annabi suka zuzzuba jaba-jaba, ina leƙowa za shi inda za ake sallah, sai ga dukkan ba inda zai taka. Jibrili na zuwa ce Allah ya ce ka taka kai tafiyarka. Sai taka ɗab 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 ishige, ko sawunsa ma bai hoto akai ba. Ije aka yi sallah idawo. Bayan ya da zo ƙofar gidansa, ba ƙofar gida ya tsaya kawai ina sujada ga Allah, dan a lokacin sallah ake yi wata iri da annabi ya ga dama an ce kawai sai ya faɗi wa Allah sujada. Yana irin wannan sujada kawai sai Abu Jahal Ijibta shi, ya ce kaga wane ya faɗi wata kalma muna akan ma'aiki, har yanzu abun nan bai daina ba. Asi dan Wa'ili, jinin nan akwai? Ce a ba jini, amma akwai wata mahaifa a can wacce taguwa ta yi wa aka jefa ta, duk tsutsa ce ma. Ce ɗauko ta, sauri ka ɗauko. Ya ɗauko da tsutsa da jinin da ruwan ya ɗora a wuyan manzon Allah. Kuma suka zara makamai suka ce su ga mutumin da ya isa ya zo nan ya ɗauke wa manzon Allah wannan abu. Sahabbai ba su da ƙarfin da za su tinkari ɗauke wannan abu. Akwai wata Juwairiya tana zaune a gun, wuf, sai ta gudu, sai ta je gun Sayyada Fadima yarsa, ta ce to wallahi kafiran nan sun ɗauki mahaifa da jini da komai tana ɗoyi sun ɗora wuyan babanki, in ba ke ba mai iya ɗauke masa. Ta fito a guje, tana fitowa sai ta gansu, sai ta ɗauke mahaifar, ta ɗauki ƙoƙo ta ɗebo ruwa ta wanke ma, ta wanke ma fes. Ta zo ta samu tarin kafin ta ce ku dai Allah ya la'ane ku. Ta zage su ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba, ta musu kaca kaca. Sai ga Abu Sufyanu, Abu Jahal sai ya ɗauko itace sai ya riƙe, ce me za ka yi? Sai ce wannan yarinyar mu feffyaɗa mata zai ce a'a, shi Muhammadin na ji yana cewa in ana so Allah ya saukar da masifa a nan Maka yanzu a taɓa wannan yarinyar. In dai ana so Allah ya fushi to a dake ta a da Allah zai. Ku ƙyale shi mai masa, amma ita mu ƙyale ta. An ce wallahi wannan abun da ya hana a yi shine tukuncin da Allah ya sa ya karɓa addininsa. Shi Abu Sufyanu ka sa a can ƙarshe yana musulunta, har ma a makaho ike mutuwa. A yaƙi ake cire masa ido ɗaya, ya ɗauko idan ya zo gun manzan Allah ya nuna masa. Manzan Allah yana guɗaya, ya ce ya Abu Sufyanu, wannan abun shi kuka yi mana, amma wannan bai sa mun ja da baya ba, muna nan tare da Allah.
Amma kana so in ma da idan yanzu in ma, in kuma kana so a bar shi kamar inda kuka na baya suka haƙura, shikenan. Yace ina so abu, ya ce to ya ka tafi yaƙi, ije jefar da idan ya kama yaƙi. Shi Abu Sufyanu ɗayan ma aka zo aka cire, i ɗauko shi izo gun ma'aiki, shi ma i gaya ma haka, i jefar da idan kuma i ci gaba da yaƙin a makaho. Aka jarrabe shi duk aka yi maka fara wasu abubuwa saboda ya yi wa annabi abubuwan da ba a faɗa ma. Ga yi sirikin annabi kuma ga shi izo iyaki annabi ta sama ta ƙasa, duk yaƙar manzon Allah da aka yi shine jagora, domin me? Shine sarkin Maka a lokacin. Wa'annan kafirai matsayinsu kana shugaba an kace ka ba za a yi ba, to amma shi zai ba da dukiya kuma ya shige gaba a tsaya tsayin daka, ya ce duk wanda ya kashe wani da wani ina da kaza, izaburar da kafiran. An gane ai. A taƙaice irin waɗannan matsaloli suka rinka sa manzon Allah a ciki. To wannan ina daga cikin kiran da ma'aiki yayi a Maka kenan. Wannan kuma a danganan abin da aka yi masa akwai abubuwa da ake rufewa ba sai an faɗe su ba. To ana faɗar wannan ne dan al'umman manzon Allah ta tashi ta zage damtse ta yi wa Allah aiki, ta koyi da manzon Allah. Domin yanzu mun zai misali dai mu ba yaƙi zami ba, amma yaƙoƙanmu suna da yawa a tare da mu, muna da yaƙi mai yawa a tare da mu. Ina daga cikin yaƙin da zami shine tsayawa da sallah akan lokacinta. In mutum yana da uwa ko uba ya ƙanƙame su. Yanzu lokaci ne na rasa imani. In ka sake iyayenka suka yi fushi da kai, wallahi ko aka aba ka mutu kana sujada, Allah sai ya azaba a kanka. To ka kana da matsala a gida, kana da wani yaƙi. Dan an samu a hadisan manzon Allah, sahabi ne yayi shiga za shi yaƙi, matashi ya fito gaban ma'aiki, ya cilla kibiya ta da riƙe ta, izo gaban ma'aiki ce, ma'aikin Allah za a fita da ni. Ce tsaya, kana da uwa da uba? Ya ce eh. Ka je ka tambaye su, in sun barka ka bi ni yaƙi ka bi ni, in ba su barka ba ka bi su, in ka bi su kamar ka bi ni yaƙi ne. Ka je da manzon Allah ya gaya masa. A wata ruwaya ma manzon Allah sai ce kana da uwa? Ya ce eh. Ice ka je kai mata biyayya kamar mun yi yaƙi da kai ne, shi ma yaƙi ne mai zaman kansa. To kaga kenan in kana da uwa ko uba ko wan uwa ko wan uba, to akwai yaƙi a tare da kai. Duk inda ya kai da kyautata abubuwa, in baka riƙe su ba kana da matsala. Mu a yanzu kenan. Sannan akwai zumunci. Zumunci in ka watsar da shi, ka watsar da aljannarka. Duk nasin duniya ina nuna zumunci. Allah ya ciri zumunci daga sunansa ya sanya shi a tsakiyarmu. Yace wannan isadar da shi zan sadar da shi da shi, rahama kenan. Wannan yanke zumunci na yanke man rahamata. Kuma sai Allah ya sa shi a doron siraɗi ran alkiyama. Shine na bakwai. In ka cige sallah, azumi, zakka, haji, ya amuru bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, sai zumunci. Su ne tambayar da za a yi. Duk abin da kake ganin za a tambaye ka ba shi za a tambaye ka akan siraɗi ba. Ka ji dai sallah, azumi, zakka, haji, sai umarni da aikin alhairi da kake da hani da abinki, sai zumunci. In ka ƙetare wa'annan, zumunci tafiya shekara 500 ne kan ka ƙetare ka je aljanna. To idan baka sadar da shi ba, a nan za ka gane kuskurenka, a nan kuma za ka gane matsalarka. Kuma manzo Allah ce ka je gun mutum ya zo gunka ba shine zumunci ba, kai ta zuwa ma baya zuwa, kai ta zuwa shine zumunci. Inda wani alheri kai ma in babu ka je dan Allah ya ce ka je, ka je dan sadar da zumuncin Allah da ya dora maka, shi ake kira zumunci misali. An gane ai. To wannan manzon Allah haka isha fama, isha fama, ƙarshe maka sai ta tsananta ta kurumta, izamo ana farautar sahabbai. Kana gida sai a haura ta sama a dira, a ɗau matashin kai a danne ka, kayi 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 har ka mutu a haka. Sai a waye gari annabi ce nawa ne, ina an kashe ka? Sai an duba ɗakin sai a tarar ka san kame. Sai annabi ce a ɗauke ka aje abin ne ka. Dama ba a yin sallar gawa a Maka sai da aka je Madina tuku, domin sallar farilla ma ana yin ta ne a lalura. Tunda ana sallar da kafirai sun to, annabi zai ce ku zauna, sai a kama hira, sai sun tafi, sannan ya ce a tashi a ɗora, ba ƙabali ko ba da a wannan lokacin, saboda dokar wa'annan kafiran fa. To kaga yanzu mun samu addini a mai a zaune, ko bulala ba za a kwaɗa maka ba. Ƙarewar yaƙi. To su ko wa'ancan sahabbai da manzo Allah sun yi gwagwarmaya, wallahi sai da ta kai Maka ta gagari sahabbai zama. Maka annabi da kansa ice kai Abun ya yawa, wannan iga ina da wani gari da zai tsallaka i hijira, ije ya ɓuya, ije ya ɓuya, ni ma fita zan yi. Da abun ya kai tira kenan. Suka kuma annabi ce kar ku tafi da yawa, ku saci jiki ɗai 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 ɗai, kamar in za a je waje kaza mutum 10, to wani inan shi kaɗai, wani icen, wani icen, sai a haɗa wata majalisar, sannan a ƙulla, sannan a haura ta daji a tafi. Manzon Allah da ya ta zai fita zai ce da Zaidu bin Harisata, ka bi ta nan, zan bi ta nan, mu haɗa waje kaza. Annabi shi kaɗai ya fita, Zaidu bin Harisata ya fita shi kaɗai, suka haɗe da ma'aiki. Ina zuwa ya ce to da Zaidu, to dama za mu ko hagu? Wai fa ina ake nema inda zai je annabi ilaɓe ya samu muminai su taya shi a kafa addini a nan, a hijira a dago. Sai annabi ya ce to a miƙe kawai, suka tafi har zuwa Saƙifa. Ashe za a haɗu da matsala mummuna fiye da ta Maka wacce aka haɗu da ita. Kawai fa akan la ilaha illallah. Yana zuwa Saƙifa itar da Abdiyalil da Mas'ud da ɗayan su uku suna ɗinka rigar Ka'aba. Annabi iji daɗi saboda me? Ya ga waɗannan mutane rigar Ka'aba ma ƙarewa suke ɗinka ta wannan shekarar. Ina zuwa ya zauna kusa da su, ice na zo ku taimaka addinin musulunci, aljanna na gare ku. Abdiyali ice kai annabi ne? Ice ni annabi ne. Ice to in kai annabi ne ko kafi kowa haɗari tun da ka tsinci garinka, ka tsinci kanka a cikin wannan garin. Sai ɗaya ce kai ka kula shi ma. Ɗaya ce to in gaskiya kake, dan me mutanen ka suka koro ka mu ka zo nan? Ku ji fa, sa ice kawai ku taimaka a kafa addini, aljanna tana gare ku. Suka gaya ma wannan maganar. Sai annabi ce to tunda na fahimci ba za ku karɓa addini ba, ku yi haƙuri, kar ku gaya kowa, in fita in je in samu wasu mutanen. Abdiyal ce anya kuwa a nan garin? Sai ya kuwa aka cika. Sai ce kai ku yi nan ku tara dutse, ku yi nan ku tara dutse, ku yi tan duk sai da aka tara dutse gabar da yamma, kudu da arewa. Ice da annabi ko ka bi nan, ko ka bi nan, ko ka bi nan, ko nan hanya ce. Manzala ya ce da Zaidu bin Harisa ina zami? Yace to ya ma'aikin Allah, kai ne mai kallo. Sai ce nan ya fi jama'a da dutse, zo mu bi inda ya fi jama'a da dutse. Yace to ya ma'aiki, ma bi inda ya fi jama'a da dutse. Yace nan za mu mana. Annabi kawai sai shige gaba inda ya fi dutsen ya fi kuma jama'ar cikin gari kenan. Wallahi ta nan manzon Allah ya bi. Ai yana bi Abdiyal ya ce alaiku bi Muhammadu, na hore ku da shi gashi nan. Annabi yana tsaye kawai dutse yake ji ta ko ina, kat kat, tun yana karewa kawai sai haka dutse ya zo ya same shi faɗi, wannan ya zo ya same shi faɗi. Haka suka yi manzan Allah. To kaga mu ya za mu zo ko mu zauna? Kaga ba zai yi ba. Kaga ba abin da manzan Allah yake nan, dare da rana, safiya da yamma, aikinsa kenan. Wallahi tallahi a taƙaice sai da ta kai annabi alaihi salatu wassalam ya faɗi ƙasa, suka ɗauki igiya igiya suka sakala a wuyansa, suka ja shi ƙasa, suka ɗebi ƙasa suka burshina masa a fuska. In ka ga manzon Allah ba za ka ci shi ba ne. Akan kawai ya ce a kafa addinin Allah, kuma ka taimaka ma aljanna za a baka. Akan wannan suka yi mai wannan, suka rinka jan ma'aiki a ƙasa. Zaidu bin Harisa tun yana kare man suka karya shi a kafa bal, da jan jiki da jan jiki Zaidu irin ka tafiya. Duk da haka in an jefo dutse sai ya kai kansa, ya samu kansa rabi rabi kan manzon Allah. Ka ji fa a haka a haka kai har ta kai suka nufi wani shinge na 'ya'yan Banu Rabi'ata, wani ɗan Maka ne ya yi gida a nan ya mutu, to 'ya'yansa su suke noma wajen. Sai suka ga wannan balaraban na Maka ne, su sun tare wa annabi ne ba dan wai addini ba, a'a kawai balarabe ne ɗan uwansu. Suka ce da yaran, kai ya dan kun ga ba kabila ku ba ne kuke so kashe shi? Suka taso suka tare wa annabi. Ta kai wallahi annabi in yana tafiya ko sai dai in ya dunguri bishiya zai san wannan bishiya ce. Takalminsa hufi icika da jini, ina ta sharewa, in jinin zai zuba ishare. Zai ce ka bar shi ka wuta, ice a'a Zaidu, in jini na izuba a nan ƙasar wallahi sai Allah ya halakar da ita, ni ko ba na so Allah ya musu azaba. Duk da wannan abun da ake masa. Ka san kuwa ka ɗau siffar manzon Allah za ka zauna lafiya da kowa. Ka kalli abin da aka yi masa, amma wallahi abin da yake kenan, ya hana jinin ya zuba ƙasa, ita shafewa ko ƙwaya jininsa ɗaya bai taɓa ƙasa ba. Saboda ya ce da Zaidu wallahi da jinin ya dira Allah zai jefo musu da azaba.
Ni kuma Allah ya ce ni rahama ne, to tunda rahama ne ba zan zama azaba a kansu ba. Haka da jin ciki da jin ciki annabi je jikin shingen ya zauna, yana shafewa yana shafi, ice da Zaidu, ya kai jikin naka? Duk jikin Zaidu ya kunkumbura haka taban dutsuna. Ice nan dai ne nake jin wani abu. Sai annabi ya tsargi mayafinsa ya nannaɗe wa Zaidu, ya nannaɗe ya ɗaure masa. Ice ka kwance sai kai bacci. Suka yi gaba kaɗan, sai wannan zaren, wannan abin da manzon Allah ya naɗe, sai kwanci akan idan Zaidu. Sai ga kuma wannan tsumman da annabi ya ɗaure ya kwance, sai ga ya tafi zar, ya ji ya shiga jikin mayafin manzon Allah ya ɗinke kansa da kansa. Kawai sai ya ce, ya ma'aiki, ka ji kafarta, ni na rasa mata dama ce na karye ko ta guce. Sai ce ina zaren da na ɗaure? Ice ya komo nan jikinka, ai ya haɗe. Annabi na duba sai gashi ya koma ya haɗe, sai ya murmushi kawai shikenan. Sai ga Jibril ya zo da dutse guda biyu a fiffikensa. Ya ma'aikin Allah, Allah ya ce in karanta gaisuwa a gare ka. Bayan haka wa'annan dutse biyu ne, ɗaya Allah ya ce in jefa a Maka, ɗaya Allah ya ce in jefa a Saƙifa. Mutanen Makka su suka sa ka fito, mutanen Saƙifa su suke ma jifa. Sai ce ya Jibrilu, wa'annan mutane ba su gane ni ba, su gama gane ni ba, shi Allah ya san ba su gama gane ni ba, inda sun san ni sosai ba za su yi min wannan abun ba. Ice to me za ka ce? Ice Allahumma ahdi qaumi fa innahum la ya'lamuna. Allah ya shirye mutane na, ba su gane matsayina a gun Allah ba. Ka ji ba addu'ar da manzon Allah ya musu. Shi yasa aka ce baya sakayyan mummuna da mummuna. In kai masa mummuna to shi alheri zai aikata maka. To shine wa'annan guda biyun, akwai yaron su ana ce ma Udasu, akwai kissarsa a cikin Alkur'ani mai tsarki. Sai ɗaya yace kai, ɗauki nonon nan na tufa ka kai wancan ya wahala. I ɗauko ika masa, ice gashi in ji wa'ancan mutanen. Ice na me? A kyauta ne suka ce a baka, sun ga ka wahala. Ice gaskiya ne. Isa wani ice bismillahi, sai ya ɗauka. Udasu ce kai, wa'annan mutanen wannan kalmar da ka faɗa ba sa santa, mutanen garin nan ba sa son wannan kalma. Sai ce kai ɗan wani gari ne? Sai ce ni ɗan Ninawa ne. To Allah ya shi kaɗai ne zai musulunci wannan Udasin. Sai ce kai ɗan Ninawa ne? Ice eh lalle kana cikin wani gari na wani annabi ɗan uwana ana ce mai Yunus bin Mata. Sai ce au, ka san shi? Ice ai annabi ne, ɗan uwana ne, kamar inda yake annabi ni ma haka nake annabi. Ice to ka bar labarinsa ko zan yarda da kai. Sai annabi ya ce mato labarin Yunus dan Mata, Allah ya aiko shi gun mutanensa yayi